Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce
Azima ta haɗu da 'yan class ɗinsu, suka tsaya suka gaisa cikin kulawa, wasu kuma suna ta yi mata murnar aurenta duk da bata gayyace su ba. Gwaggo ce ke ba su amsa da cewa ai abin ne ya zo a ƙwararren lokaci, da haka take kashe bakin su har suka bar makarantar.
An ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba.
Sai da suka biya kasuwa, Gwaggo ta yi siyayya, ita kuma Azima ta siyo goruba mai uban yawa, har Gwaggo na mata faɗan ta yi yawa, kada fa haƙoranta su mauje saboda cin goruba. Dariya kawai ta yi mata, sannan suka hau ɗan sahu suka koma gida. Ranar Azima wuni ta yi tana cin goruba, sai ɗan wake wanda Gwaggo ta yi mata. Ita kam tuwon shinkafa ta yi da miyar agushi. Azima kuwa ko warinsa ba ta so, hakan yasa ta shige ɗaki tana toshe hanci. Gwaggo na dariya ta ce, "To fa, shi kuma wannan audun da tsarfar da ya zo kenan. Aiko sai dai ya yi haƙuri don tuwon kwana 3 na yi wallahi." A can airport ɗin da ke Abuja kuwa, misalin ƙarfe 5:30 na yammacin ranar Laraba, jirgin gwamnati wanda ke ɗauke da sojojin Cameroon, Chadi da kuma Niger ya sauka. A cikin masu tarbarsu akwai mataimakin shugaban ƙasa, sai kuma shugaban Army of Staff na Najeriya gaba ɗaya. Tare da shi akwai wasu manyan sojoji da tawaga-tawaga, ciki har da manyan sojoji da kuma ƙananunsu. Domin suke da alhakin jagorantar su zuwa Kaduna a can barikin. A cikin waɗannan sojoji akwai irin su Kaftin Jabir da Kaftin Aliyu Tambari Buzu, wanda kowa ya san ƙwarewarsu wajen aiki da kawo ƙasa ci gaba. Cikin baƙin sojojin da suka sauka har da Lieutenant Umar Abdulnasir Tambari Buzu, wato Yarima mai jiran gado. Daga nan filin jirgin sai da suka isa fadar shugaban ƙasa, ya yi musu jawabin barka da zuwa tare da mika godiya sosai zuwa gare su, musamman ma shugabanninsu daga kowane yanki. An shirya liyafar ban girma sosai, an yi ciye-ciye da kuma shaye-shaye. Abinci kuwa an yi yafi kala 100. A nan Abuja suka kwana, sai washe gari sannan suka sake hawa wani jirgin zuwa Kaduna. Suka su Munira a inda suka faka motar su wancan karan, wannan karan ma a nan suka ajiye ta, wato gaba da gidan Gwaggo da kaɗan. Sun fito daga motar suna waige-waigen neman wanda za su tambaya, don lokacin wajen ƙarfe 12 rana ne. Babu kowa a layin, sai ga wani ɗan yaro wanda ba zai wuce shekara 10 ba da kayan makaranta a jikinsa. Da alama dai daga makaranta ya taso. Har ya gota su, Munira ta yi saurin kiransa. Waigowa ya yi kamar ba zai zo ba. Ganin su ‘yan gayu sai kuma ya je, amma sai ya tsaya daga baya-baya. Murmushi Munira ta yi sannan ta buɗe ‘yar ƙaramar jakar da ke hannunta, ta zaro ₦100 ta miƙa masa tana faɗin, "Karɓi, dama tambayar ka zami." Da hanzari ya karɓa yana washe baki. Munira ta ce, "Gidan su wata ‘yar budurwa mai suna Aziza. Zaka ganta wata mai ƙiba fara, idanta a sama." Shiru yaron yayi sannan ya ce, "La, Anta Aziza, ƙanwar Adda Azima wacce ta auri yaya sojan nan gidan," ya faɗa yana nuna gidan Gwaggo da hannu. Faduwar gaba ya ziyarci Nima da Munira a tare. Suka kalli juna sannan suka kalli yaron. Munira ta ce, "Awu, dama yayarta ce ta auri sojan nan gidan?" Yaron ko washe baki yana faɗin, "Eh mana, ga ma gidan sa'an ta Azizar nan. Innarsu ƙawar innan mu ce fa." Zarar da Munira ta yi sanin ta ce, "To, mun gode." Ya ko zura a guje yana murnar kuɗin da suka bashi. Hannu Munira ta saka a bisa ƙugunta tana faɗin, "Sweetheart, anya ba gadar zare yarinyar can ta shirya mana ba? Kin ji fa ce ‘yar uwarta ce tawar captain. Ni zuciyata na bani wani abu daban." Ajiyar zuciya Ni'ima ta sauke sanin ta ce, "Ni ma abin ya ɗaure min kai. Amma kar mu yanke hukunci, mu shiga gidan mu gani. Amma da mamaki a ce idan har ‘yar uwarta ce ta so ganin bayan aurenta." Munira bata yi magana ba, ta yi gaba, Ni'ima ta biyo ta a baya, suka rafka sallama cikin gidan sa Aziza, wanda suka samu Inna Ramatu tana tsakar gida tana gyaran shinkafa. Suka shigo, ko da ta amsa sallamar ta ɗago tana kallon su da mamaki, dan ganin su ‘yan gayu da su. Mikewa ta yi tana musu maraba bakinta a buɗe, domin ta ga irin naira. Sanda zuwa take jera musu, su ko suna binta da kallon banza. Tabarma Inna Ramatu ta shiga ɗaki ta ɗauko musu tana ƙoƙarin shimfiɗawa. Munira ta dakatar da ita da faɗin, "No, bar shi baiwar Allah.
Ba zama ya kawo mu ba. Da Allah mahaifiyar Azima muke nema, matar kaftin. Bata fuska Inna Ramatu ta yi ganin irin yadda suke kallonta, ta ce, "Awo, ita ta turo ku ku zo ku yi min rashin arziki? Ko kuwa kun yi batan kai ne? Ni ba uwarta bace, uwarta ta daɗe da mutuwa. Ni matar babanta ce, uwar Aziza. Ina wajenta kuka zo? In wajenta kuka zo, to ku juya ku shiga wancan gidan na gaba. A can take zaune wajen uwar mara asali," ta faɗa tana zaro musu ido. Murmushin takaici Munira ta yi sanin ta ce, "Ai dama Aziza muke nema, mun yi batan suna ne," ta faɗa tana kallon Ni'ima wacce tun yanzu nadama suka dirar mata. Aziza da ke barci a ɗaki sama-sama take jin hayaniyar na Ramatu. Tsaki ta ja sannan ta fito, daga ita sai wata doguwar rigar atamfa ba ko ɗan kwali. Tana hamma da miƙa a tare. Ta buɗe labulan tana faɗin, "Kai inna, wai da wa kike masifa ne haka da rana tsaka?" Bata ƙarasa maganar ba idan ta ya sauka akan su Ni'ima da Munira waɗanda ke jifanta da wani kallon banza na zaki ci ubanki ɗin nan. Inna Ramatu ta ce, "Ni da waɗannan 'yan rainin arzikin ne, wai da farko sun ce wajen Azima suka zo, sai da suka ji na balbale su sannan suka dawo suka ce wajen ki suka zo, ki ji farainin hankali, ina kika san su ma?" Ta faɗa hankalinta kwance. Aziza wacce ta razana da ganin su Ni'ima, amma sai ta ɓoye razanarta, ta fito tana faɗin, "Ƙyale su inna, wajena suka zo, na san su, 'yan makarantar mu ne." Inna Ramatu ta washe baki ta ce, "Oho, ai sai ku yi bayani, ku yi haƙuri fa. Ke Aziza, ki shiga da su cikin mana, sannan ku da zuwa," ta faɗa tana miƙewa za ta kawo musu ruwa. Yaƙi kawai Aziza ta yi sannan ta koma ɗaki tana faɗin, "Ku shigo." Ai bata gama rufe baki ba Munira ta banka ɗakin da sauri, Ni'ima ta bi bayan ta. Suka tsaya carko-carko suna kallon Aziza wacce ke tsaye tana jifan su da wani kallon uku saura kwata. Suna tsaye sai ga Inna Ramatu ta shigo da jog ɗin ruwa haɗe da kofuna ta ajiye tana faɗin, "Ku zauna, ga ruwa ku sha." Yaƙe kawai Munira ta yi mata tana faɗin, "To inna." Inna bata kawo komai ba ranta ta fice zuwa waje. Munira ce ta katse kallon da Aziza ke bin su da shi tana faɗin, "Ke baiwar Allah, na san kin san me ke tafa da mu ko? Sannan kuma ya aka yi kika sa mu aiki alhalin Azima matar kaftin yaya take gare ki? Sannan akwai abubuwa da yawa da bamu gane ba, muna buƙatar ƙarin bayani," ta faɗa da kakkausar murya. Baya Aziza ta ja sannan ta tuntsire da dariya har da dukawa. Ni'ima ta kalli Munira idan tana cikowa da hawaye, ita ma Munira ita ɗin ta kalla. Sannan ta mai da hankalinta kan Aziza ta ce, "Lafiyarki kika ta samu gaba kina mana dariya?" Dariyar Azima ta ƙara kecewa da shi sannan ta tsagaita tana faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba dariyar komai nake ba, sai dariyar ga kuri ɗari ɗan 'yan mata, ga kyau, ga iya wanka, ga kuɗi, ga ilimi, amma sam kwakwalwarku ba ta aiki daidai, ko kuma na ce ta wawaye ce wallahi," ta faɗa tana tafa hannu tana ci gaba da dariya. Zaro ido suka yi suna mamakin furucinta, ganin yadda suka yin ne ya sa Aziza ta ci gaba da cewa, "Eh mana, banda wauta da saunanci, daga ganin mutum ya ce ka yi abu kaza, kai kuma da yake gabo ne sai ka aikata shi jiki na rawa. Ko da yake duka cikin san da kike ma kaftin ɗin ne ko? Dan na ga tun kwana 4 da maganar mu aka sako Azima ta dawo gida, duk da ba a fallasa abin ba. Ina ji na ce lallai kin yi kuskuren yarda da ni, domin wannan abin da na sa ki kika aikata na sa ki ne saboda na ƙara nesanta yaya kaftin da ke. Bayan kin kashe auren Azima, kin ga na jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan," ta faɗa tana ɗaga musu gira. Munira da Ni'ima suka yi wani slow suna bin Aziza da kallo yadda ƙaramar yarinya ta iya wasa da hankalinsu. Ni'ima ce bakinta na rawa ta ce, "To saboda me kuma?" Ɗaura fuska Aziza ta yi kamar ba ita ke dariya ba ta ce, "Ko ba ku tambaya ba, dama ya kamata ku ji. Ko da jin ba zai muku amfani ba. Yaya kaftin nawa ne ni kaɗai, na fi kowa son sa, har da uwarsa na fi ta son sa. Duk duniya ba ni da wani bore sai na a ce gani a matsayin matar yaya kaftin. Na so shi tun ban san me ake kira so ba. Na rayu da son sa, na girma da son sa. Kullum mafarki na yana ga aurensa. Sai gashi kwatsam a da Azima ta min shigar sauri. Saboda shi na tsari ‘yar uwata, na ji bana ƙaunarta balle na ƙaunaci ganinta da abin ƙaunarta. Tunda aka yi auren nake shirya mata gadar zare, amma yana tsallakar da ita. Ta dalilin haka ya ɗauke ta daga garin nan ya maida ita Kaduna. Ganin haka ya sa na rasa mafita, amma duk da haka ban haƙura ba. Kwatsam sai Allah ya jeho min ku, na gan ku kuna neman agaji, sai na ga ke ma ai kina son abin da nake so ne. Ni kuma bana barin wata ma ta raɓi yaya kaftin, shi yasa na ce ki kashe auren Azima saboda bani da halin zuwa Kaduna.
Na yi haka ne ke ma dan na gama da ke bayan kin kulla abin da kika kulla. Daga ƙarshe zan kashe Azima da hannuna, sai na faɗa wa Goggo cewa ke ce kika yi sanadiyar mutuwan auren Azima, bayan nan kuma kika aiko har gida aka kashe ta. Kin ga daga yaye kaftin ya ji labarin zai maka ki a kotu a yanke miki hukuncin kisa, ni kuma ya zo ya aure ni ya tattara ni mu koma Kaduna, duniya ta buɗe mana sabuwa. Ni'ima da Munira sun yi matuƙar kaɗuwa da jin wannan labari. Kasa motsi suka yi. Munira da ranta ya ɓaci ta ɗaga hannu a zuciye za ta wanke Aziza da mari. Ni'ima ta damƙe mata hannu tana girgiza mata kai, hawaye na kwararo mata. Kallonta Munira ta yi ta ce, "Me yasa kika hana ni? Ki bar ni na sauya wa jaka kamanni. Tunda ta iya saka mu aikata abin da ba halin mu ba ne." Danne kukanta Ni'ima ta yi tana faɗin, "Barta, barta sweetheart, baki ji me ta ce ba? Za ta kashe yar uwarta da suke uba ɗaya saboda kaftin. To mu suwaye da ba za ta iya kulla mana sharrin da yafi wannan ba? Ƙyale ta, ki zo mu tafi. Insha Allahu Allah ba zai barta ba." Ta faɗa tana jan hannun Munira wacce ke hararar Aziza. Ita ko tana musu dariya kamar ta ga mahaukata. Inna na kicin ta ga wucewar su Ni'ima da hanzari, tana musu magana ma ko kallonta babu wanda yayi. Baki ta riƙe sanan ta ci gaba da aikinta, a ranta tana faɗin, Aziza duk ƙawayenta irin ta ne. Ita ko suna fita ta faɗa kan gado tana murna har da tsalle. A mota haka Ni'ima ke kukawar janjan tana faɗin, "Mun bani sweetheart, yanzu ya zamu yi da haƙƙin marainiyar Allah? Wallahi na yi nadama, shaiɗan ne ya ziga ni da kuma soyayyar soja." Munira na driving tana faɗin, "Ai komai ya faru ke kika ja, sai da na yi gardama amma kika nuna amincewarki game da yarinyar. Ni dama tun da na ga idan yarinyar nan a tsatsaye na san za a rina shegiya a zuciyarta kamar ta kafiran farko." Dafe kai Ni'ima ta yi tana kuka, sannan ta yi carab ta ɗauki wayarta da ke kan motarta tana faɗin, "Kafin ta faɗa wa kaftin abin da ta shirya, ni da kaina zan sanar da shi gaskiyar abin da ya faru. Sweetheart, hakan shine mafitar mu a yanzu." Ta faɗa tana danna wayar. Faske wayar Munira ta yi tana faɗin, "Ke kina da hankali kuwa? Yaushe ma zai saurare ki balle har ya gane abin da kike nufi? Haƙuri za ki yi, ki bari mu koma gida sai mu san abin yi, kin ji ko?" Gida kai Na'ima ta yi tana ƙara damƙe kukanta kamar wacce aka ce uwarta ta rasu. A can Kaduna kuwa an sauke baƙi a babban sashen da yake cikin barikin sakamakon al'amarin da ya faru da Kaftin Aliyu. To tun daga lokacin bai da sakin jiki, ko a can Abuja ma yana baya-baya ne. Ko can Bela gefe ya koma, shi yasa bai ma shiga cikin bakin sojojin ba kamar yadda wasu suka yi. Shi yasa Jabir shi ma duk bai saki jiki ba. Ganin abokinsa kuma amininsa a haka, ya yi alkawarin ba zai ƙara tambayarsa wani abu ba. Shi yasa ya yi masa shiru, sai dai baya barinsa ya zauna shiru. Yana zuwa ya zauna yana jin sa da hira ko da ba zai tanka shi ba. Shi ko Yarima Umar tunda suka sauka Abuja yake video call da gida yana nuna musu yadda Najeriya take da kyau da tsari. Gaba ɗaya iyalan gidan mai martaba zaka ga an taru ana magana da Umar, har zuwan Sabila ma haka. Ƙannansa Safaratu da Zafira su ne 'yan kwakwan Najeriya, suna makare da shi bani-bani kaɗan sai su kira suna faɗin, "Ya Yarima, mi video call mu ga inda kake a yanzu." Shiko jiki na bari zai kira. Har da suka sauka a barikin sa Aliyu ma da suka ga kyan wajen, hatta mai martaba ba a bar shi a baya ba, da shi ake kallo. Shiko yana magana da su yana nuna musu waje-waje, duk da bai yarda yayi nisa ba a cikin barikin don bai san ko ina ba. Bayan kwana ɗaya da isowar su Yarima Umar, da yamma da misalin ƙarfe 5, Aliyu ya shiga gidan Jabir ya ce ya zo ya raka shi cikin gari gidan kawu. Zai je su gaisa don ya kwana biyu ba su haɗu ba. Bai yi gardama ba, ya shirya cikin irin shigar da Aliyun ya yi na riga da wando fari da bulu. Suka fito ras da su, a motar Jabir suka fita, shi yasa shi ke driving ɗin har suka isa gidan kawu Bala. Ba su wani jima ba don sun samu kawu a gida. Tunda abin ya faru sai yau ya taka da kafarsa zuwa gidan, kuma kawu bai masa magana ba. Sai dai ya yi masa nasiha tare da jirwaye akan ya dinga bincike akan abu kafin ya zartar da hukunci. Za su tafi, Umma ta matsa sai sun tsaya sun yi dinner. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan suka baro gidan. Ta wajajen anguwar Rimi sun kawo kai kenan sai danja ta tsaye da su suka tsaya. Kamar an ce ya waiga gefensa ya ga wani namiji akan mashin ya saka hular kwano, da yake motar tinted ne ba a ganin na ciki. Har zai kau da kai kawai sai ya ga ya cire hular kwanon. Ya ƙara kallonsa yana tuna fuskar wanda ko barci yake tana masa gizo tsabar yadda ya haddace ta. Ido ya zaro yana faɗin, "Shine." Da hanzari Jabir ya kalle shi yana faɗin, "Shine wa?" Shi ma yana bin gayan da kallo, ganin danja ta saki ne har ya mai da hurar kwanon ya fara tafiya cikin hargitsi ya ce, "Please Jabir, mu bi bayansa." Ya faɗa da ƙarfi yana nuna masa shi. Da hanzari ya bi mai mashin ɗin wanda ya ƙara gangarawa cikin anguwar Rimi da gudu, shi ma da gudun ya take masa baya.
Jabir na bin gayan da Aliyu ya ce ya bi, hankalinsa na wajen tuƙi ya ce, "Wai Dude, waye wannan mutumin da kasa na bi bayansa?"
Aliyu bai kalle shi ba ya ce, "Za ka ji, amma sai ya shiga hannu. Kai dai ka ci gaba da bin sa kawai." Ba wanda ya sake magana. Jabir na biye da shi daidai wajen Iyali Hospital ya sha kwana. Bai yi nisa da tafiya ba ya tsaya bakin wani ƙaramin gida. Ya faka ya sauka bayan ya sakale hular kwanan akan mashin ɗinsa. Ya tsallaka yana ƙoƙarin ture wani ƙaramin gate da ke ƙofar gidan, motarsa Aliyu ta kawo kai. Ko gama fakin Jabir bai yi ba, Gadanga ya buɗe murfin motar ya sako. Ko kafin Jabir ya yi magana, tuni ya yi tsalle ya dira a gaban gayan nan. Bai yi wata wata ba, ya shaƙo wuyansa. Kafin ya waigo ma Aliyu ya fara sakar masa maruka ta ko'ina. Sannan ya saka kafa ya yi shore da shi ya tafi ya faɗi. Kansa ya bugu da jikin gate ɗin har sai da ƙerarsa ta fashe tana jini. Shafa jinin yayi yana bin Gadanga da kallo. Razana yayi ai da hanzari yayi ƙoƙarin miƙewa zai gudu. Amma sai Gadanga ya yi hanzarin riƙo shi yana ƙara zuba masa maruka kamar Allah ya aiko shi. Jabir yana gyara fakin hankalinsa tashe ganin abin da Gadanga ke yi. Wayarsa da ke cikin aljihunsa ta ɗauki ƙara. Bai ciro ta ba sai da ya fito, sannan ya ɗauko wayar ya ga baƙuwar namba ce ke kira. Bai ɗaga ba ya mai da ita aljihu ya karasa wajen Aliyu yana faɗin, "Dude, wai lafiyarka haka zaka kashe shi fa. Kana dukansa ta inda jininsa zai biyo fa." Ya faɗa yana riƙo Aliyu da yake ta naushin gayan a fuska wanda tuni ya haɗa masa jini da majina. Rike shi da kyau, shiko yana ƙoƙarin ƙwace kansa yana faɗin, "Ka ƙyale ni Jabir, wallahi yau sai na yi ajalinsa." Da hanzari gayan ya ja baya yana zubar da jini ta baki ta hanci. A galabaice ke furta, "Ka yi haƙuri, turo ni aka yi, wallahi matarka ba ta da masaniya akan komai." Cak Aliyu ya dakata daga son fuzge kansa daga hannun Jabir da yake ƙoƙarin yi. Da kallo ya bi gayan da kallo ya durƙushe a gabansa yana faɗin, "Ƙarya kake yi maƙaryaci. Idan turo ka aka yi, to waye turo ka?" Jabir da ke tsaye cike da mamaki har zai yi magana sai ya ji gayan ya furta a wahale, "Hajiya Munira, wallahi Munira ce." Jabir da Aliyu suka maimaita sunan a tare sannan suka kalli juna suna mamakin sunan da suka ji ya ambata. Gyaɗa kai yayi sannan ya sanya hannu a aljihu a halce ya ciro waya yana dannawa sannan ya mika wa Aliyu wayar yana faɗin, "Eh, Munira sunanta. Ga hotonta nan ma, ita ta bani aikin, kuma ita ma kamar aiko ta aka yi don tana waya ne da wata tana faɗa mata yadda aka yi. Su buƙatar su kawai ka ganni cikin ɗakin, amma wallahi yadda ka ganni haka matarka ta ganni, ba ta da alaka da zuwa na, aiko ni aka yi." Ya faɗa yana dafe hancinsa da ke malalar da jini. Matuƙar razana Aliyu ya razana da ganin hoton Munira ɓaro-ɓaro a matsayin wacce ta aiko kwarto har gidansa na bariki. Jabir ma da ke tsaye mamaki ne ya kama shi duk da bai wani fahimci me ke faruwa ba. Zai yi magana kenan wayarsa ta ƙara ɗaukan ƙara. Tsaki ya ja ya ɗaga ganin baƙuwar lambar ɗazu. Bai kai ga yin magana ba ya ji an ce, "Don Allah Jabir, ka tsaya ka saurare mu. Sako za mu baka, ka fahimtar da kaftin don Allah." Magana ake cikin rawar murya. Cike da mamaki Jabir ya ce, "Wane ne?" Ta ce masa, "Munira ce, ga Ni'ima za ta yi magana da kai. Mun ta kiran wayar kaftin amma bai ɗaga ba." Ta faɗa tana miƙa wa Ni'ima wayar wacce ta amsa tana faɗin, "Hello Jabir." Jin muryar Ni'ima ya sa Jabir saurin sanya wayar a speaker. Daidai lokacin da Ni'ima take rafta wa Jabir labarin dukkan abin da ya faru tun daga zuwan su Gombe har haɗuwarsu da Aziza da abin da suka aikata duka sai ta faɗa wa Jabir. Aliyu tun da ya ga hoton Munira ya shiga wani yanayi. Bai ƙara tsorata ba sai da ya ji Ni'ima ta ce, "Jabir, ka sanar da mai kaftin don Allah ya yafe mana. Wallahi ba ni da niyyar cutar da matarsa, sharrin shedan ne da sharrin kanwar matarsa Aziza. Kuma ka sanar da shi yayi gaggawar ɗaukan mataki akan Aziza, domin ta ce yanzu aikinta na gaba shine ta kashe Azima." A firgice Aliyu ya miƙe ya warce wayar hannun Jabir yana faɗin, "Are you sure Aziza za ta kashe min Pretty?" Jin muryarsa ya sa Ni'ima ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "I'm sorry my captain, na cuce ka, na cuci kaina. Wallahi son ka ne ya min yawa, amma ka fi kowa sani na harkar wani bata dame ni ba. Ka ɗauki mataki akan ƙanwar matarka da gaggawa, don a lokacin da ta faɗa mana hakan na ga gaskiyar abin da ta faɗa a idanunta." Bai samu zarafin magana ba, Munira ta karɓe wayar ta shiga ƙarawa Gadanga bayani kan dukkan abin da ya faru. Har turjiyar da ta yi akan yarda da Aziza da Ni'ima ta yi. Ta ƙara da cewa, "Wallahi kaftin, ka tafi Gombe da hanzari, don ta ce yanzu aikinta na gaba shine ta kashe matarka bayan ta ƙulla mana sharrin mu muka aikata kama kama a kotu an yanke mana hukuncin zuwa gidan yari. Kai kuma sai ka aure ta shikenan, dama shirinta ne. Don Allah ka bawa Azima haƙuri, wallahi ba da gayya bane kaftin, kuma mun yarda mun amshi laifinmu.
Duk hukuncin da ka yanke mana muna daidai da mu karɓa, amma da fari ka fara zuwa ka ceci matarka. Munira ta faɗa sannan ta yanke kiran saboda kukan Ni'ima da ya cika wurin. Jabir da Aliyu haka suka bi wayar da kallo, gaba ɗayansu sun daskare. Shi ko gayan da ya ci duka yana ganin hankalinsu ya fita a kansa, ya tashi yana ɗingishi, ya shige cikin gidan da sauri ya dafe kansa da ke jini. Jabir ne ya kalli Aliyu ya ce, "Dude, wai duk yaushe hakan ta faru ne? Ban taɓa sani ba." Ko magana Aliyu bai masa ba, ya riko hannunsa suka nufi mota. Sannan ya kalli Jabir ɗin ya ce, "Mu je, zan maka bayanin komai." Jabir bai yi gaddama ba, ya ba mota wuta suka bar anguwar. Ko ta kan gayan ma Aliyu bai sake bi ba. Suna tafiya Aliyu ya kwashe komai ya faɗa wa Jabir. Har da duk abin da Aziza ta yi na farko da sanadin tahowar Azima Kaduna, da kwartan da ya gani, da komai da komai. Da kai Azima gida da ya yi, ya kalli Jabir yana faɗin, "Tabbas na zalunci Azima. Jude, na kama ta da laifin da bata aikata ba, kuma na ki tsayawa na saurare ta. Hakika wannan karan ban yi aiki da tunani ba. Hatta layin da nake amfani da shi na kulle shi, ko goggo ban san halin da take ciki ba. Ko bata faɗa ba na sani tana fushi da ni. Don Allah ka faɗa min me zan yi na taimaki Azima daga hannun waccan yarinyar." Ya haɗa hannuwansa duka biyu ya ɗora a kansa, idanuwansa sun yi jajir saboda tsananin tashin hankali. Taka birki Jabir ya yi sannan ya kalli Aliyu yana faɗin, "Yanzu Dude, duk waɗannan abubuwan ne suka yi ta faruwa amma baka sanar da ni ba? To yanzu a gari ya waya, ka zalunci matarka, mahaifiyarka na fushi da kai, duk saboda hasashenka mara tushe. To idan mata kawo kwartan haka ake bincike? Kai fa jami'in tsaro ne mai aiki da ƙwaƙwalwa. Ko da muke sojoji wallahi da kwakwalwar mu muke aiki kaftan. Ni wallahi kama bani haushi. Har yaushe zaka bari yarinya karama ta dinga wasa da hankalinka? Da tun farko ka haɗa ta da mu wallahi da yanzu mun shafe babunta. Duk laifinka ne, to gashi nan ta kwaɓe komai," ya faɗa cikin fushi. Risa ido Aliyu yayi yana faɗin, "To ya zan yi? Kaina ne ya kulle, na rasa mafita." Tsaki Jabir ya ja sannan ya kunna motar suka ci gaba da tafiya. Babu wanda ya ƙara magana har sai da suka shiga cikin bariki. Sai da Jabir ya tsaida motarsa ƙofar apartment ɗin Aliyu ya waigo yana kallon sa ya ce, "Gobe za mu tafi Gombe da tawagar mu. Ni zan shiga har gidan sa Azima na kamo wannan yarinyar, mu zo da ita bariki mu ladabtar da ita. Sannan mu miƙa wa hukuma ita su kai kes ɗin shagiya kotu. Ni ko a garin maguzanci ban taɓa ganin inda kanwa ke son mijin yayarta ba." Gida kai Aliyu yayi yana faɗin, "Okay, hakan ma yayi. Dan idan na fara dukan yarinyar nan wallahi sai na kusa kashe ta. Ni fa duk ba ma wannan ba, da wani ido zan kalli Azima da Goggo? Wallahi Dude ina jin kunya." Kafaɗarsa ya dafa yana faɗin, "Karka damu, ba gani ba, zan musu bayanin komai, insha Allah za su fahimce ka kaji. Karka damu, ai yanzu tunda asirin shegiya ya tonu, ba ma uwarta ba har babanta sai ya san abin da ta aikata. Ballantana mutanen anguwa gaba ɗaya. Kai dai ka bari goban zaka ga yadda zan yi." Hannu Aliyu ya bashi suka sarƙe sannan ya ce, "Na gode Dude, Allah ya saka da alkhairi." Bai amsa ba illa jijjiga hannunsa da yayi yana masa murmushi. Sannan Aliyu ya buɗe murfin mota ya fice, shi kuma Jabir ya karasa cikin gidansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.